Ka san kamar yadda nake faɗi wani lokaci zuwa lokaci, ya kamata a yi nazari. Shi ka rufe ido baya hana abin darura ya wuce. In abin darura ya faru, ya kamata a kalle shi ido cikin ido. Lalle kau yau in ka ɗauki ta'adanci a Sahel Central, Burkina Faso, Mali, Niger, wanda suke ake ji in aka yi attack, wanda suke fitowa su yi magana, harshen Fulanci suke magana. Ya kamata a yi nazari a gani, amma wannan abu bai ya nuna cewa kenan Fulani kaɗai suke ta'adanci. In ka ɗauki Boko Haram, ai babu Fulani da yawa ciki, amma Boko Haram ma ta'adanci ne. Ba su kai ba sauran jama'a yawa. Kenan ba ya cewa Fulani kurin ne ke cikin ta'adanci. Abin da ya sa ni a na gani, ka san shekarun nan da suka wuce, wa'annan shekaru da suka wuce, mun samu darura sosai kan na farko abin da aka ce ma da Turanci changement climatique, na biyu urbanisation, na uku ya zamanto transhumance ba a iya yin shi. To cikin abu da yawa wanda suka rushe, élevage ya zamanto abu ne wanda ya rushe da yawa. Sai ya zamanto matasa na ƙasashen na Fulani ba su iya yin kiwo kamar yadda uwayensu suka yi. Harakan sana'ar kiwo ya kuce musu. Sai ya zamanto ils sont devenus, suka zama vulnérable. Ya zamanto kamar yadda na faɗi, ba su da aikin yi. No, kiwo kamar yadda uwaye suka zama babu. Busashe ya zamanto babu. Yaro ya tashi matashi ba shi da busa ko guda, baya kiwo, ya zamanto baya da komi. In wannan 'yan ta'addanci suka zo, sai su ce mushi, "A ka zo tare da mu, ai daman ku ba a ba ku daraja ba a cikin ƙasar nan, ya kamata ku zo tare da mu saboda mu wanshe ku." To irin wannan abubuwa shine yasa mutum da yawa wanda ba su gane ba, sai a cuce su da irin wannan, a ɗauke su a sa su cikin ta'addanci. Shine yasa ya ga mutane da yawa suna cikin abin nan. Amma kuskure ne cewa Fulani su kaɗai ne cikin ta'addanci, kuma ai kowane Bahullace aka gani kenan yana yiwa gobe ya shiga ta'addanci. In aka yi wannan, ya zamanto kuskure kenan, ya zamanto ma muna iya kawo, muna iya aggraver ta'addancin da ake yi. Kar a shiga irin wannan abu. Ya kamata a yi nazari kuma a ga yaya ne ake iya hana matasa su tafi su shiga tare da wannan 'yan ta'ada, tunda cuta ne, ba wani abu ba ne kurin dan a samu mutane ake ce musu, "A ku zo, ai an muku haka, an muku haka, mu muna iya kawo muku magani ku." To wannan ya kamata a gane cewa. To tambaya wannan ta uku da yaya Nijar take iya kare kanta, kamar yadda muka faɗi tun da aka fara wannan shawara da muke yi, lalle kam wannan yaƙi na mu duka ne. Sai an gane cewa ya kamata, kamar wanda 'yar uwarmu ta faɗi, kowa ya kawo gudunmawar shi, mata, matasa, farar hula, masu ilimi, ɗan kasuwa, kowa da ka ya gane cewa wannan yaƙi da ta'addanci ba na gwamnati kurum ba ne, na mu duka ne. Gwamnati shi ya kamata ya nuna cewa abin nan ya shahe mu, na mu duka ne, ba na shugabannu ba ne kurum, ba wani abu. To in aka yi haka kuma aka kawo maganin rishin aiki na jama'a, na yara, wannan in aka yi shi lalle kau, kuma aka samu gane juna da jama'a da sauran ƙasashe wanda suke tare da mu, lalle ana iya samun nasara kan wannan abu, darura ta same mu ta ta'adanci a nan jihar Sahel kuma a nan ƙasar Nijar.
To, masha Allah. Amma Zubairu, Uzairu, su ne tambayoyin da kuka yi développer ko?
Voilà. To ni ma zan ɗan, voilà. A gaskiya wannan live ɗin, sunan da aka mata Mu Saurara Don Mu Amfana, al'umma da dama sun amfana. Mun ƙaru da abubuwa da dama. Babban abubuwan da zan na so in tattauna, Zabairu ya diba commentaire ya gansu. To babban ni abin da nake so yanzu in ƙara, ina so mu san ta wace hanya matasa za su kawo gudunmuwarsu a fannin tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar da yankinmu na Sahel gaba ɗaya. Musamman matasa na yanzu da suke amfani da wannan social media, wadda mafi yawancin ta'addancin wasu ma suna amfani da social media ne.
Suke gudanar da shi? Ta wace hanya matasa za su kawo gudunmuwarsu a fannin kare ta'addanci a cikin yankunanmu? Bakin dai abin da tambayar da gare ni a yanzu dai kenan.
Ka kawo amsa, ka tambaya, amma ka kawo amsa cikin tambaya, saboda abin da muke yanzu wannan ya kamata irin wannan abu shi yake waye ma mutane kai. Irin wannan shi yake sa mutane su gane cewa babu wani babban alheri cikin ta'addancin nan. Abin da ya kamata a yi ba, akwai mutane da muka tambaya, yara da muka tambaya lokacin da muka yi wannan littafi na kan Boko Haram, sun ce rishin ganewa ne, mu mun yi tsammani. Ka san kenan mutum da ya ce shi ya yi tsammani kenan cikin cuta ne. Amma in ana irin wannan abu kamar wanda ku kuka yi TikTok, aka tara jama'a, yau kamar mutum 500,000 sun shurare mu, mun kawo gudunmawa, mun fasarta musu, kansu ya waye, sun gane cewa wannan ta'adanci ba wani abin alheri ba ne, babu wani riba ciki. Kai, in ka ɗauki ƙasa kamar Agades, ka ɗauki ƙasa kamar wajen Difa, wallahi ni ban taɓa ga franc français ba sai da na tafi Agades lokacin mun tafi vacances. Lokacin nan jirgi zai tashi daga Marseille ya tafi Agades, Pont Afrique, ya kai tourist, ya kai wane ne, ya kai mene ne. To kaga kenan wannan ta'adanci, wasu abubuwa da rashin kwanciyar hankali, jama'a ne suke asara kan gwamnati ta yi asara. Jama'a su suke asara. Mutane yanzu ba su iya tafiya Agades su sayi bijou artisanat na Agades wanda jama'a duka kowa ya san shi, duniya gaba ɗaya san shi. Sai dai mutane a ce za a ba su biza, in kai sa'a a baka wani biza na 'yan muwa, ka zo ka gewaya gari ka sai da wani ɗan abin da kake saida. Kenan insécurité wannan, wasu ta'adanci wannan.
Bi'iznillah. Muna da yanzu mutane da suka bibiye mu daga farkon buɗe live har zuwa yanzu, 3900 personnes wanda suka bibiye mu, mutum 3,900. Kuma wanda yanzu actuellement, ban san in si vous êtes familier da live TikTok. Live TikTok kaman gida ne, kaman runwa ne an yi, mutane suna zuwa su zamna da kujeransu, wasu kuma sai su zo daga waje su ɗan tsaya su saurara, sai su tahiyansu. To wanda yanzu suna cikin rumfan, suna cikin gidan, muna da 982 personnes. Mutane ne sun kawo kujeransu duka sun zamna. Wanda suke hucewa suna ɗan saurara su tai su dawo, yanzu ya ma ƙaru, muna da 4000 personnes, yana ƙaruwa da mahimmancin abun. Kenan insha Allah, docteur, kuna da 15 à 20 minutes don ku ba mu mu sha, haka dai za a ce a Hausa, na harkan tsaro da magungunan ta insha Allah. Kenan à vous le micro. Kafin docteur ya fara, dan Allah ku yi ma Zubairu, Uzairu, na ga ya zo ya aiko wannan kinshi, invitation kinshi, ku yi mishi wuri. To docteur, à vous le micro.
Ina ban san ko kuna ji na ba?
Oui.
To, in kuna ji na, ina muku matuƙar godiya da wannan gayyata da kuka muni. Ay saabu araŋ se, ay saabu gumo-gumo. Saboda wannan gayyata da kuka muni don mu zanzanta kan matsalolin tsaro a Sahel. Mu ga menene bai yi ba, kuma menene ya kamata a yi, wane ƙoƙari aka yi, kuma wane ƙoƙari ya kamata a ƙara yi. Ina muku matuƙar godiya saboda idan ka ɗauki zaman labaru na duniya a yanzu, an fara mancewa da Sahel, ana iya cewa an mance da Sahel. In ka ɗauki labaru sai a riƙa nuna Ukraine ko a riƙa nuna Gaza a talabijin, a radiyo, ba a magana Sahel kamar yadda ya kamata. Shi kuma ana iya cewa a Sahel ma akwai daruran tsaro babba, ya kamata a riƙa magana Sahel. Amma ba a magana Sahel kan manyan jaridodi kamar yadda ya kamata. To, gayyata irin wannan wanda kuka yi yau tana da mahimmanci saboda tana ba da a sa Sahel shi ma a yi maganan shi kuma a ga abin da ya kamata a ƙara. To, zan fara da Niger kan in yi maganar Sahel gaba ɗaya. Kun san in aka ɗauki Sahel gaba ɗaya da Lac Tchad. Niger ita ce ƙasa wadda take da cikin harkokin tsaro daban da sauran. Ka ɗauki Chadu da Kamarun da Nigeria suna yaƙi da Boko Haram, amma ba su yaƙi da sauran 'yan ta'ada da suke kaman yamma, suke kaman État Islamique da ake cema da Turanci, kaman JNIM, kaman Lakurawa, ba su yaƙi da su. Amma mu Niger, in ka ɗauki kudu, muna yaƙi da Boko Haram. Ka ɗauki yamma, muna yaƙi da État Islamique, muna yaƙi da JNIM, muna yaƙi da Lakurawa kan jiha ta Tilaberi da jihar Tawa, su ne iyaka da Mali. Muna yaƙi da kudu kan jihar Diffa, muna yaƙi da Boko Haram. Yanzu kuma cikin wannan matsala sai wani sabon 'yan ta'ada wanda ake ce ma Lakurawa suka fito kan iyakanmu da Benin da Nigeria. Shi ne ya sa in kuna shuraren harkokin tsaro yanzu kwanakin nan akwai darura cikin jihar Dosso. To idan ka ɗauki ƙasarmu, jiha takwas gare mu, yanzu a kaman jiha huɗu muna yaƙi da wannan ta'adanci. Kenan lalle harkan tsaro a Sahel ma mu namu musamman ne. To bayan na ba da wannan bayani kan yadda Nijar ita take yaƙi, take ƙoƙari da yaƙi da mutanen nan, zan ce yaya muke ciki yanzu harkan tsaro a Sahel. Na farko, in ka ɗauki yadda muke ciki, lalle akwai darurori. Ka ɗauki kaman inda ake fama da wannan ta'adanci ya ƙaru. Kaman misali ka ɗauki Mali, da iyaka da Senegal da Mauritania wajen jihar Kai, wanda ake ce ma Kai, babu wannan darurori. Yanzu kwanakin nan an samu matsala wajen Kai kan iyaka da Mali da Senegal. To in ka ɗauki Niger ma, kaga ba da daɗewa ba mutanen nan 'yan ta'ada sun kai hari har a birnin Tilaberi. Ka ɗauki a Burkina Faso, shi ma akwai lalle darura, tunda ba da daɗewa ba sun kai hari a wurin a ƙasar Jibo. Kenan a kan ƙasashenmu suna ƙoƙari, suna sa kuɗi, suna komi da komi, wannan darura ta ta'adanci ba ta ƙare ba. Abu na biyu da ya kamata in ce, in ka ɗauke ta ma har tana so ta bar Sahel ta shiga ƙasashen teku, ƙasashen kan iyaka. Kamar Benin, tuni ta samu, ana zato ma ana yanda muka lissafa daga January, Janvier, faran shekara zuwa yanzu, kamar soji 150 sun mutu a Benin kan wannan ta'addanci da ake. Ka ɗauki Togo, ita ma tana misali da wannan, tana darura da wannan harkan ta'addanci. Kenan niyyar da suka yi ta ɗaukan ta'addanci daga Sahel zuwa ƙasashen teku suna ciki gaba da yin shi har yanzu. To abinda ma yake tsoro, muke tsoro mu da muke lissahi kan wannan abu, kamar yadda suka zama kan iyaka uku tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso, suna so su gino iyaka uku sabi. Iyaka uku ta farko da suke so su gina tsakanin Benin, Burkina Faso da Niger, wanda ake ce ma Parc W zuwa Parc na Pendjari wannan. To nan ma suna so su zo su zamna ciki. Wannan wanda yake so ya zama ciki, su 'yan JNIM ne suke so su zama. Iyaka uku ta biyu da suke so su gina, suna so su gina ta tsakanin Togo da Benin da Burkina Faso. To shine yasa daga Burkina Faso su kai hari kan Benin, su kai daga Burkina Faso su kai hari kan Togo. Iyaka uku ta uku da suke so su gina tsakanin Niger, Benin da Nigeria. To su ne wanda ake ce ma Lakurawa, wannan sabon 'yan ta'ada kan mutanen ta'ada sabo wanda ake ce ma Lakurawa, su ne suke nan yanzu. In ka ji akwai ma darura wajen Duci, akwai darura wajen Dosso, har ma wani lokaci ana ce sun kai hari wajen Konni. To wannan su ne niyyarsu. Bayan na ba da yadda muke ciki wannan, sai akwai tambaya da take zuwa wani lokaci zuwa zuwa ana muni tambaya a rediyo, a talabijin. Menene ya kuskura? Menene ya sa har yanzu ba a samu aka ci nasara kan mutanen nan ba? Menene ya sa ta'adanci take ci gaba? Akwai abu uku da nake iya bada kan mu shiga zance.
Na farko, nike tsammani kuskuren da muka yi, mun yi tsammani cewa wannan harkan ta'addanci da ƙarfi da yaji muna iya maganin shi. In ka ɗauki mutum da yawa yana tsammani in aka sayi bindigogi, aka sayi jiragen sabka, aka sayi wanda ake ce mishi drone da Turanci, aka ƙara yawancin soji, ana iya ƙara da iyakan nan. To wannan yanzu a yanda muka lissafa, tsakanin shekara 15 da suka wuce, kuɗin da ake tsaba da ake sa cikin sayan makamai da abin nan, an rufa shi kamar sau biyu, kamar sau uku, amma ba a samu nasara ba. Kenan akwai darura. Wannan kuskure cewa za a iya maganin abin da ƙarfi da yaji, wannan nike tsammani ya kamata mu sake nazari, mu yi lissafi, mu gani ba da ƙarfi da yaji kurum ba ake iya kawo maganin kan wannan abin da muke ciki. Na biyu, ta'adanci fa yaƙi ne mai wuya, tunda baka san maƙiyinka ba, sai su zo su shiga gari, sai su zo su laɓe, baka san shi ba. To yaƙi ne mai wuya. Ka ɗauki misali, ina gaya ma mutane wani lokaci, Amurka lokacin da suka tafi yaƙin ta'addanci a Afghanistan, soji 140,000 suka kai Afghanistan, kuma Afghanistan ba ta kai rabin Nijar ba, amma ba su ci nasara ba. Kenan yaƙi da ta'addanci yaƙi ne mai wuya, sai an gama da haƙuri, amma ana ci gaba da yin shi. Na biyu, ya kamata kaga akwai abu guda da ya kawo ta'addanci suka ci gaba cikin kwanakin nan. Rashin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma yana sa 'yan ta'adda su ci gaba. Misali, kaga yau abin da yake faruwa a jihar Dosso kan iyaka da Benin da Nigeria, da yake babu daɗi sosai tsakanin da Niger da Benin, tsakanin Niger da Nigeria, su ta'addan nan suna cin riba kan wannan rashin jituwa tsakanin ƙasashe. Sai su gudu su shiga Benin, 'yan Niger ba su iya bin su. Sai su gudu su shigo Niger, 'yan Benin ba su iya bin su, ko su gudu su shiga Nigeria. To rashin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma wani abu ne wanda yake sa 'yan ta'adda suna ci gaba. Ya kamata a yi lissafi a gani. Ka ɗauki misali tsakanin Côte d'Ivoire da Burkina Faso, babu jituwa sosai. To 'yan ta'adda suna cin riba kan wannan rashin jituwa tsakanin ƙasashen nan, su shiga nan su fito nan, su shiga nan su fito nan. To wannan shi ma abin darura ne. Ka ɗauki kamar misali tsakanin Mali da Côte d'Ivoire, shi ma akwai darura jituwa. To 'yan ta'adda suna ci gaba. To wannan duka shi ne ya sa kuma da rashin gama gwiwa tsakanin ƙasashe ya sa 'yan ta'adda suna cin riba kan wannan rashin gama gwiwa tsakanin ƙasashe, suna ci gaba da yin ta'addancinsu, suna cin riban rashin jituwa tsakanin ƙasashe. To na uku, kan mu shiga yanda ya kamata, me ya kamata a yi? A ganina ni, me ya kamata a yi? Na farko, wannan ta'addanci in ana so a ci maganin shi, wallahi tallahi sai an nemi magani kan rashin aiki na matasa. Na yi bincike na gani a wajen Diffa, bayan yara sun tafi Boko Haram sun dawo, mun musu tambayoyi, wanda suka dawo suka ce mun hwasa, suka tuba suka dawo. Wallahi cikin yaro 150 da muka shurara, mutum wajen 130 sun ce mu ba wani harkan addini ba ne, rashin abin yi ne ya sa muka tafi. An ce akwai amfani, an ce in muka tafi can za mu samu aiki, an ce in muka tafi can za mu ceci kanmu. To in ba a samu maganin rashin aiki na matasa ba, za a yi darura. Saboda me? Mutanen nan in suka samu ɗan kuɗi, bayan sun ce wani rançon wanda ake cewa da Turanci da wasu abubuwa, in suka samu kuɗi ko wani sace-sacen da suka, in suka samu kuɗi, 'yan ta'addan nan sai su kira yara su ba su jika 50, sai su kira yara su ba su jika 100. Akwai wasu yara da suka kai hari a Côte d'Ivoire aka kama su. Wani soji ya bani wannan labari. Ya ce da muka tambaye suka ce a mu ba mu sani ba, an ce akwai jika 100, in muka ce za a ba mu jika 100 sai muka tafi. Saboda jika 100 nan ba mu san yadda za mu same shi. To kenan sai an samu maganin wannan rashin aiki na jama'a. Shine na farko. Na biyu, ya kamata mu farar hula mu gane, kuma ya kamata su hukuma su gane. Wallahi wannan yaƙin tare da jama'a za a yi shi. Ya kamata a gama baki da jama'a, kar jama'a su ji tsoron soja, kuma kar soja su ji tsoron jama'a. Sai an gama baki, yaƙi na mu duka ne.
Ta'adanci ba a iya cewa gwamnati kaɗai zai yaƙi yaƙin ta'adanci ko horar hula bai kamata a sa su ba. A'a, sai mun gama gwiwa tsakanin horar hula da abin nan. Ya kamata a ɗauki jama'a kamar mutane wanda za su kawo taimako ne saboda a yaƙi 'yan ta'adda. In ba haka aka yi ba, lalle abin zai kawo darura. Kuma na uku wanda ya kamata a yi, sai an gama gwiwa. Ta'adanci wannan, kaga kamar yadda na bada misali, sai su buga ƙasa guda su gudu ƙasa. Kenan in ƙasashe ba su gama ba baki suka yaƙe da mutanen nan, ko yaya aka yi, ƙasa guda ba ta iya ceton kanta. Ko ƙasa mai ƙarfin soja, komin ƙarfin sojanta, ita kaɗai ba ta iya yi, sai ta gama baki da sauran. Shi ne ya kamata a gani. To yau da yake muna cikin darura tsakanin AES da CEDEAO, ya kamata a gane, mutane su gane cewa amfani na mu duka ne. Shi 'yan ta'ada ba ruwansu da CEDEAO, ba ruwansu da, ya kamata mu ga yaya muke iya yi tare mu yaƙe su. In ya so, bayan mun ci nasara kan yadda suke ta'ada, kuɗin da muke sa a da mu yaƙe su, sai mu yi wani amfani da shi. Ya kamata a gama kan jama'a. Kuma zan ƙare da shi, shi wanda aka ce mushi da Turanci piège, in ba mu gane ba. Kamar yanzu ana cewa ai Hulani su ne, ba wani abu, duka Hulani su ne suke wannan ta'adanci. To in ba mu gane cewa ba wannan muka shiga irin wannan cewa ya kamata a dasa wannan, a dasa wannan, ya kamata mu gama kanmu, kar mu bari wariya ta shiga tsakaninmu, a ware jama'a, a ware wannan. In muka yi wannan wariya kaman a da da aka yi shi, lalle su za su ci riban wannan. To ga kamar misalin abin da nake iya cewa, zan ƙare da cewa yaƙi da ta'addanci sai an ɗauki haƙuri, sai ya ɗauki lokaci. Abin da so aka yi tun fiye da shekara 10, bayan Faransa tana nan, bayan Amurka tana nan, bayan wane ne.
Doctor, kun yi mute kin kanku, micron ku ya rufe. Doctor Sadiq. Doctor Sadiq, kuna jin mu? Kuna jin mu? Mute, volume kinku ya ɗauke. Doctor Sadiq.
Na ƙare da wannan.
Okay. Kun yi magana nan, kun yi mute, volume kinku ya ɗauke.
Wani ne ya kira ni, shine yasa wani ya kira ni. Na ce zan ƙare, na san da saboda wannan kiran ne, dan kira ya shiga. Ya kamata mu gane cewa ta'adanci wannan abu ne, yaƙi ne wanda zai ɗauki lokaci. Ya kamata mu yi haƙuri, mu ci gane cewa, kuma ya kamata mu gane cewa ta'adanci wannan, yaƙi da shi na Sahel sai tare da jama'a, sai an gama baki da jama'a, sai jama'a sun kawo gudunmawa su. Ga yanda nake iya cewa kan mu fara zance, ina jiran tambayoyinku, kuma ina ƙara cewa ina muku matuƙar godiya. Ay saabu araŋ se, ay saabu gumo gumo araŋ se. To, ina jiran tambayoyinku. Na gode.
Merci, merci, insha Allah. Gaskiya mun ji bayani a ilmance, haka nan ne bisa recherche. Amma Docteur Abba Kula kenan, idan kuna da tambayoyi sai ku fara. Moderator, kamar yadda muka ce, daga an samu minti 5 zuwa 10 sai ku rika ɗauko sauran member ɗin kenan, mu rika ba da wurare ga sauran, insha Allah. Docteur Abba Kula, to faddal.
Assalamu alaikum. Na gode da kuka bani micro, amma Bubakar, ni ina tsoron mai sanko. Wato
Ok, to mu ba shi bayani kenan. To yanzu dai a cikin gidan nan muna da 1400 mutane wanda sun kawo sun aje kujerunsu suna shan shayi tare da mu. 1400. Ina ga yau thé vert kin da ya kawo mai ƙarfi ce. Mutane sun zo.
Akwai wani wanda aka ce mashi Saddam ko Saddam ne, wani shayi da aka ce mashi Saddam.
Shine ya kawo. Wala yanzu 1400 mutane sun aje kujerunsu suna jiran a ba su premier. Wanda suka zo kuma suka bibiya mu suna wucewa, mun yi 6500 personnes.
To, masha Allah, masha Allah, mutane ku ci gaba da partager kenan don mu ƙaru insha Allah. Yau Tever ne Saddam mai ƙarhi. Moderator, kuna iya kenan canzawa ku ɗauko sauran member. Dr. Abakule, kenan yanzu ku ne kuke da micro insha Allah.
Masha Allah, merci, merci. A gode sosai. Mun gode ma Dr. Seidik Abba, ya waye mana kai sosai da bisa ga abubuwan da ina ganin 90% cikin mu masu sauraren mu ba su san da wasu abubuwa da ya faɗi. Domin ni yanzu, ni kan kaina da ke muku magana, abin gashi kaina ya waye bisa ga murabba'in inda terroristin da ake yaƙi da su, kuma irin matsalar da adda kwai ta yaƙa su. Ni akwai tambayoyin da na rubuta nake so in tambayi doktor a kansu, amma sai na yi ɗan developing, na koma baya kaɗan, domin in ana zance akan abu ya kamata a taɓo tarihi kaɗan. Ina tunani en 2013, lokacin da akwai wani minister ne namu nan Holland, ana kiran shi Bert Koenders. Na san dai duwar an kai doktor ya san shi. Lokacin da aka yi nomen shi, shi za jagorancin MINUSMA. Allah ya bani sa'a in haɗu da shi wani taro da muke a nan Holland kowane shekara, muna kiran shi Journée Africaine. Sai ni mashi tambayoyi bisa ga matakan da aka ɗauki, ni mashi wani proposal, wata idea yadda nake gani kamar abin da shi Sadiq, Dr. Seidik Abba shi ya tabo, ina muku rantsuwa kamar haka ne mishi magana. Ya ce mishi ku za ku je da kayan ku, technology ku da komi na ku je Sahel ku ce ku yaƙi ta'addanci, kuma kun san abin da ke tahiya Sahel, abin da mutane suke buƙata. Akwai su mutane da nake mishi yanzu actual ruwa na su sha da bakin su ba su da cikin Sahel, amma sai ku zo da komi na ku haka za ku yaƙi ta'addanci. Ni ce eske bai hi su sojawa na Sahel ku kawo su nan ko da wata 2 3 kuka yi training nan ga kaga bai da tsada kamar wadda za ku je ku da kanku, kuma amfanin da za su samu a nan ba za su same shi in kuna tare da su can Sahel. Sai ya kalle ni a lokacin da ya ɗauke ni wawa, kai wanga magana da kake mu bai shiga Kano. Ok, aka yi tahiya, aka yi tahiya. En 2004, en 2024, pardon, en 2024 muka yi wannan taro na Journée africaine. Lokacin na an ka thématique démocratie en Afrique, yadda ta taɓarɓare. Na haɗu da shi, ne ce Munir Koenders, ya harakan MINUSMA? Ya kalle ne da ya ce haka nan ne, lalle mun san mun yi abubuwa da yawa, mun yi ƙoƙarin da muka yi, amma mun gano da akwai abubuwan da muka ragu. Menene abubuwan da ya mini citer lokacin nan? Shi da kanshi ya ce kamar yadda doktor ya ce, mun zo ƙasashen da mutane da kansu babu haɗin kai, ƙasashe da kansu babu haɗin kai. Mun tar da mutanen da kamar yadda ka ce mini rashin abin hannu, akwai mutanen da ma wurin kwana ma ba su da shi, amma wa rayuwar su a duniya haka ne. Ce haka nan ne, ni ce mishi Tuareg cikin desert muke, kowa ya san yadda muke rayu, kuma na yi maka wannan magana. Haka ya gaya mana abubuwa, ya ce lalle mun yi abin da muka yi tammaha, mun yi ƙoƙarin da za mu yi mu ba da information, mu taimaka ma sojoji haraka ta technology yadda za su yi maîtriser harkar zaman tsaro a Sahel, amma maganan ka insha Allah dole sai an dawo ta wannan, dole mutane sai an samu aiki, sai mutane sun lura da wasu abubuwa kafin ka je ka sa ƙarfin soji ka ce ka yaƙi 'yan ta'adda. Don shi na tabbatar da maganar da doktor ya yi kenan.
Yanzu zan dawo ga tambayoyin da nake so yi, ko da yake tambayoyi ne waɗanda shi masani ne, ina yaƙinin yana da amsar da zai bani bisa ga cewar da yi yaƙi da ta'addanci abu ne sai an gama da hankuri. Na biyu, ƙasashe sai sun haɗa kanuwansu za su samu ci gaba bisa ga yaƙi da ta'addanci. Tambayan ga biyu nake da su. Shi hankurin, a ganin ku en tant que chercheur kuma masani, mutanen da yanzu ma tsakankanin su ma kamar su ci juna bisa ga rishi, wani bai da, wani ya ga wani ya tare mishi wani abu, wani ya ga wancan ne saboda samu mu yi cultiver shi cikin al'ummar mu cikin wanga lokaci da muke. Na biyu, shi haɗin kai ƙasashen mu, a ganinka abin da ƙasashen mu suka yi ma waɗanda suka yi coloniser su, saboda sun ci musu mutunci, su kore su dai haka. Kana tamaha inda akwai étude da aka yi, 90% na ECOWAS, CEDEAO, ƙasashen da suka yi coloniser su ne ke biyan budget su. To kuna tamaha haɗin kan nan ya samu, ta wani hanya kuma za a bi a samu wannan haɗin kai? Su ne tambaya na biyu na tambaya.
Alo, yaya aka tsara tafiyar? In ba da amsa ne ko mutum biyu za su yi magana, ko dai ko wani ya magana in ba da amsa ne? Yaya kuka tsara?
Guda guda ne, tunda kun ƙara intervention, shi sai ya ba ku kenan, sai ku ba da amsa, sannan sai kuma wasu su ɗauka.
Masha Allah, masha Allah. Wallahi Abakula, ina maka godiya saboda kai ka gayyace ni, kai ka ne, kamar yadda ɗan uwanmu ya faɗi, Abubakar, kai ka gayyace ni kan wannan taro, kuma ina matuƙar godiya da saduwa da muka yi da dangi magana. Kamar yadda na faɗi, a ganina sai mun kawo kowa gudunmawar shi saboda mu ceci ƙasar mu, mu ceci Sahel kan wannan abu da ake ciki. Kuma abin da ka faɗi ya gamshe ni sosai, saboda ban san ya ake cewa da Hausa ba, rishin développement wannan shine ya sa ta'addanci ya bazu. Ka kawo harkan tarihi. Ban samu lokacin yi ba. Ka san ta'addanci wannan kawo shi aka yi fa Sahel. Inda an samu lokaci ina iya gaya kaman lokacin da harkoki suka cakule a zaɓe Algeria, lokacin da FIS ta ci zaɓe. Sojoji suka hana wannan FIS su ɗauki iko a Algeria, aka shiga yaƙi, guerre civile, FIS ya yi créer GIA, GIA ya zo ya zama Mali, GIA ya zama GSPC, GSPC ya zama AQMI, har lokacin ta'addanci ya zo. To, ko da yake an kawo ta'addanci daga ƙasashen waje, rishin développement wannan shine ya sa ta'addanci ya bazu da gaugawa a nan ƙasar Sahel. Kamar in ka sa wuta, in akwai déjà mai a zube ko man fetur haka kenan, kaga gobara dole ta tashi. To haka ne, rishin développement wannan, mutane ba su da abun sha, mutane ba su da abun yi, mutane ba su da, to wannan shi yasa ta'addanci ya bazu nan da nan. Lalle kamar yadda ka faɗi, wallahi tallahi yau zaman taren nan a Sahel ya ɗan lalace, saboda mutane da yawa an amshi, an zo an ɗauki dukiyarsu da ƙarfi da yaji. Wannan 'yan ta'ada sun ɗauki, sun zo sun su. Sai ka ga makiyayi an zo an ɗauki shanun shi gaba ɗaya, an ɗauki garken shi gaba ɗaya, an bar shi babu komi. Kenan in ka ce ma wannan mutum ya yi haƙuri, lalle abun darura ne. To ya kamata a gane, a gaya ma mutane, sensibilisation, gwamnati ya kamata da shugabannu su yi sensibilisation mutane, saboda in ba a yi haƙuri da juna ba, aka shiga yaƙi, aka shiga kaman wani abun nan, yaƙi intercommunautaire, ana yaƙi tsakani da tsakani, wallahi su 'yan ta'ada babu abin da suke so kamar wannan, sai su ji daɗin haka.
Sai ma su je su sa wuta, su sa wuta saboda rashin jituwa tsakani ta zamma. To, wannan lalle ya kamata haƙurin nan sai an danne zuciya za a samu yin shi. Kuma ya kamata a nemi kaman jama'a, gwamnati sai ya kawo gudunmawa. Kaman mutum da aka amshe gaba ɗaya garken shi ya zamanto babu, ya kamata a taimake shi. A nan yanda za a taimake shi, saboda lalle wannan zaman rishin security, wannan zama na darura da muke kan tsaro, shi yasa mutumin nan ya asara. Ya kamata kar a bar shi haka nan, a kawo mishi gudunmawa a taimake shi. In ba haka aka yi ba, in ba rishin wannan kawo ma jama'a gudunmawa, kawo ma jama'a taimako in abu ya same su, in ba yi haka ba, haƙuri zai wuya. Na biyu, kamar yadda ka faɗi, lalle a gani na, a ni kamar yadda na faɗi, komin rashin jituwa tsakanin da ya kamata a kan ƙasashe, ya kamata a gane cewa ko ba ni son ka, in kai makwabcina ne, dole mu zamma tare. Tun da ka zama makwabcina, ba yanda na iya. Kamar tsakaninmu da Benin ko tsakaninmu da Nigeria, lalle komin rashin jituwa da muke da gwamnati, mun yi zaman daɗi da gwamnatin Buhari. Yanzu gwamnatin Tinubu ya zo ya kawo wasu abubuwa, ya ce ma za a kai hari kan Niger. Lalle abu ne wanda ba mu ji daɗin shi ba akan gaskiya. Iya cewa to tunda sun yi wannan abu, mu shi kenan, mu da Nigeria hulɗa. Kuma kaman tsakaninmu da Benin, komin rashin jituwar da muke tsakaninmu, ya kamata kaman harkan tsaro mu yi magana da juna don mu hana 'yan ta'addanci su buga a Niger su shiga Benin, ko su buga a Benin su shigo Niger. Ya kamata ƙasashen nan, komin rashin jituwarsu, kaman ba mu kaɗai ba ne, kaman Burkina Faso da Cote d'Ivoire suna da dogon iyaka, amma yanzu ba su magana da juna. To in ba a samu aka yi haƙuri da juna ba, aka ga yaya ko ban mu son juna, yaya muke iya, tunda Allah ya ɗaya ya riga ya gama mu. An ce makwabcinka shine ɗan uwanka a Hausa. In ka mutu ma shi yake sayin da. To ƙasashe ma haka ne. Ya kamata a gane ko ba za a tafi a yi wasu abubuwa, ya kamata a gane yaya ake iya gama gwiwa saboda a yaƙi 'yan ta'addan nan. In an ƙare da su, sauran abu ana iya yi, amma yanzu da yake suna nan tare da mu, su ne ya kamata mu yaƙa, mu gama gwiwa ko yaya ne mu yaƙe su. Wannan shine nake iya ba da cewa kaman abin da Abakula tambayoyin da ya muni.
To, masha Allah. Doktor, kuna da ƙarin tambaya Abakula?
Sai dai na ji sauran tambayoyi daga baya, ina da tambaya amma dai na farko na ku insha Allah. Merci beaucoup.
To, insha Allah. Amma tunda mun yi maganan développement, bunƙasa arziki da sama ma matasa aiki, musamman matasa aiki, da kula kuma da mutane, musamman ma na ƙauyuka, tunda kullum su ne target kin su 'yan ta'adda, da su ne suke zuwa su riƙa aiki da su, ko na harkan rashin abu da suke da, ko kuma wani bin jahilci, da su ne suke ɗauka suna yi musu wannan abubuwan. To, développement kun yi maganan sosai na cewa ita ce za ta kawo amma gyara. Yanzu ni abun da yake ɗarme mana mu duka kai, surtout mu génération kin matasa wanda mun taso lokacin da démocratie ta fara, sannan kuma ita muka yi ta sani, amma an yi juyin mulki, soit ko a Niger kin ko a waje ne, daga an yi juyin mulki a yi ɗan watanni a zo a sa gouvernement ta démocratie a ci gaba ana yi. Mun gani kullum coopération ake ta komi, militaire da développement da aide da ake ba ƙasashenmu. In mun ɗauki cas kin Niger misali, yau muna da kusan shekara 60 da wani abu da indépendance, kuma kullum ana neman a riƙa ba mu taimako ko kuma hukuma ta riƙa ƙoƙarinta. Kamar da farko, menene ya hana hukumominmu, tunda ba za mu zo kullum mu riƙa accusant wasu daga waje ba da suke ɓata mana ƙasa. Mun hita waje, yawancin mu mun hita ƙasashen waje. Mun gani cewa yawancin ƙasashen da Développé, ta'addanci raguwa yake. Wannan gaskiya ne. To mu menene ya hana shugabanninmu, misali, na cewa su yi concentré bisa développement ƙasashe? Tun da shekara 60 da indépendance ba mu yi développé ba, kuma yanzu gashi muka kai abun nan. Tunda da sun yi développement ƙasashe, da an yi adalci, an sama ma ƙauyuka ilimi da aikin yi, da an kula da su, da an yi adalcin kula da matasa. Surtout yau Niger muna cikin pays wanda top ne na uku wanda suke da matasa a cikin duniya gaba ɗayanta. To menene ya hana ma shugabanninmu da su yi concentré bisa wannan développement kin, wanda da sun yi ta, da yanzu ba mu maganan wannan ta'addanci da yake damun mu a duka région kinmu na Sahel? Wannan tambaya biyu, insha Allah.
Wallahi, wallahi, ina godiya da wannan tambaya, saboda tambaya ce mai ma'ana kuma tambaya ce babba. Inda shugabanninmu tun da muka samu incin kanmu sun gwada kishin ƙasa, sun yi amfani da arziki kamar yadda ya kamata. Kan Nijar ta samu man feta, tana da uranium, tana da arzikin zinariya, tana da yanzu man feta, kenan arziki uku. Kenan mu ba rishin ba talauci ba ne ya dame mu, rishin samun kishin ƙasa, masu son ƙasa. Wallahi wajen wannan demokradiyya ba ta kawo muna abin a zo a gani ba, saboda mutane sun shiga siyasa don su amfani kansu kan su amfani ƙasa. Wani lokaci sai ya zamanto in ka duba ka yi lissafi, gwanda ka yi siyasa da ka yi karatu. In ka yi siyasa sai ka yi arziki, sai ka an ce kai baka da komi, ka zama minister shekara 2 ka samu gida 30 ko nawa. Wani ya yi doctorat ya tafi ya zama professor, bai samu komi ba. Kaga kenan wajen wannan demokradiyya bata kawo mu wani abin a zo a gani ba, tunda bata kawo mana ba abin kishin ƙasa. To wannan shi ya cuce mu. In an kamar yadda ka faɗi, in aka yi juyin mulki sai a ce to za a yi transition, an samu maganin abin da ya kawo juyin mulki, kuma sai a ga abin jiya ya kawo kamar da. To wannan rashin samun mutane da suke kishin ƙasa. Ka san mutane da yawa ba su sani ba, an rubuta ba a gani ba. Wallahi summa tallahi, in kuna da damar ku karanta biographie du président Hamani Diori da André Salifou ya rubuta. Lokacin da Diori ya mutu ya bar bashi. Kuɗin bashin da ya ɗauka banki don ya saya gidansa, da ya mutu ya bar wannan bashi, banki ta ce za ta kama gidan shi. Omar Bongo, marigayi Omar Bongo, président kin Gabon, shi ya ce ba za mu bari ba a kama gidan Diori, kunya ne gare mu, ya biya kuɗi. To Diori ko misali ya yi ikon Niger daga indépendance har zuwa coup d'État na 74, shekara 14. Amma da ya mutu fa bashin gidan da ya ɗauka bai iya biyan shi. Yanzu in aka ce ka zama ministar sabon siyasa, wannan demokradiyya wanda ake ce ma demokradiyya, ministar ne shekara 10 za a ce ana bin shi bashi? To wannan yana ba da dariya, amma wannan rishin kishin ƙasa, rishin kishin ƙasar nan, wallahi shi ya cuce mu, shi ya sa arzikin mu bai amfani mu, bai amfani jama'a ba. Mutum yana da ya an ce ya yi gidaje, ya yi célibataire, amma in ka je garin su babu komi. Shi minista ne kuma. Kenan bai kula da wani bunƙasa karkara ba, kanshi ya bunƙasa kanshi. In ɗan siyasa ya zama bunƙasa kanshi ne yake nema, ba bunƙasa karkara ba, to wannan darura ne. Kenan babu bunƙasa karkara, babu development. Yanzu da yake za a shiga siyasa kuma ban san a wani lokaci ba, ya kamata mu samu 'yan siyasa daban, ba wanda muka gani ba, wanda suke son kansu na su so ƙasa, wanda za su amfani ƙasa shi muke so. Kai ga Abakula yana zai shaida. In Netherlands wannan minista sai ya shiga cikin bus, sai ya shiga cikin bus ya ta ko wani abu, amma suna da kuɗi. Amma minista ya ce tun da kuɗi ba nawa ba ne, na jama'a ne, sai ya shiga bus. Akwai wani foto wanda aka sa minista ya zub da kafe, prime minister ya zub da kafe, shi da kanshi ya ɗauko abu ya share inda ya zub da kafe. To ya kamata mu gane cewa irin wannan 'yan siyasa wanda za su amfani ƙasa, wanda ba su mai da kansu komi ba, ƙasa ta fi su arziki, jama'a sun fi su daraja. To shi ne muke nema, shi ne ya kamata su za su yi tattalin arzikinmu, Su kuma in kuɗi ya shiga, dan amfani jama'a ne, ba dan amfani kansu ba. To irin wannan shine muke, shine ba mu samu ba. Shine kuma kishin ƙasa ya ja baya, kamar lokaci zuwa Diori, lokaci zuwa Kountché, kishin ƙasa ma ya ja baya, za a iya cewa ga wa'annan sabon 'yan siyasa da suka zo suna neman su amfani kansu kan su amfani jama'a. Ga abin da nake iya cewa yanzu.
To, masha Allah. Amma tambaya na na biyu yana da alaƙa da développement. Kaman kun yi magana na cewa akwai rashin jituwa tsakanin ƙasashen nan namu. Surtout da muka gani bayan abin da ya faru tsakanin abin da ECOWAS da farko ta yi ma Mali, sannan suka yi ma Burkina Faso na zancen embargo, har ma ƙarewan ɓacewa da ECOWAS ta nemi ta yi intervention militaire, a Hausa mu ce ta kawo ma Niger yaƙi. To tun da aka kawo AES, sai ya zamanto matsala ta faru guda biyu. Matsala na confiance. Idan babu confiance kuma babu tafiya. Sai AES sai ya zamanto suna tahiyansu yanzu su kaɗai. Ko ma ECOWAS tana yin wasu maganganu, yanzu shugabannin AES kawai kaman kallon ECOWAS suke, suna yin waƙa ne, ba su yarda da su. Sai AES suke neman in yaƙi da ta'addancin ne su yi da kansu, in diplomasi ce su yi da kansu. Duka abin da ECOWAS take yi, ko AES sun yi participate, amma ba su ba abin importance. To yanzu surtout zancen tsaro, zancen tsaro wanda haka nan ne, bai yiwa ka kare gidanka idan baka shiri da makwabcinka. Cikin yanzu da ke da sai da Angle suna cewa peak, kaman da muka kai top kin rashin confiance kenan tsakanin ƙasashe da ƙasashe na Sahel. Kaman a ganin ku, wane rapproche ne za a iya samu tsakanin wa'innan shugabanni? Mun gani wannan satin presidentin ECOWAS ya sabka Burkina Faso, presidentin Sierra Leone kenan ya je Burkina Faso. A cikin maganar shi ya ce shi dai da sunan shi en tant que président na ECOWAS kuma président na Sierra Leone, ya ce za su yi ƙoƙari don su ƙara alaƙa tsakanin AES da ƙasar shi. Mun gani shugaban ƙasar Senegal shi ma ya yi visit Mali da Burkina Faso, kuma shi ma ya ce duk da cewa akwai AES akwai ECOWAS, ba zai hana su haɗa gwiwa ba. Mun gani shugaban ƙasan Ghana shi ma ya yi visit a duka Niger, Burkina, Mali, kuma ya ce shi ma dai yana tare da AES. Kamar mun ga akwai wasu shugabanni wanda sun nuna mana cewa duk da cewa akwai yanzu AES akwai ECOWAS, amma ba zai hana a yi mu'amala ba. To confiance tsakanin AES da Togo ko Ghana ko Senegal ko Sierra Leone, muna iya cewa ya ɗan fara gyaruwa. Amma babban ƙasashe wanda dole sai an yi da su, Cote d'Ivoire, Nigeria, Benin, wannan su ne yanzu da confiance kinsu tsakanin AES babu ita. A ganin ku, yaya ne za a yi wa'annan shugabannin, ko mu ce ƙasashen nan namu nan, menene za su iya yi don confiance kin nan ya dawo? Tun da farko explication kinku da kuka yi duka bakin frontière ne, ba za a iya sécurisant frontière ba idan babu yarda tsakanin ƙasa da ƙasa. Menene za a iya yi don confiance ta dawo da farko tsakanin wa'annan shugabannin don a yi véritablement yaƙi da ta'addanci? A cikin wannan kuma tambayan, abu biyu nake so in ƙara na cewa mun ga AES sun yi force unifiée su ta mutum 5,000 wanda déjà sun fara aiki. To akwai ta AES, sojawansu suna tafiya kai tsaye, sai muka ga cewa ECOWAS ta ce za ta kawo soji 260 000, soji 260,000, 260,000. AES mun gani en réalité akwai soji 5,000 kenan, c'est logique. Amma tambaya nan, est-ce que yanzu soji 260 000 soldats na ECOWAS, wane ne ba shi da ya buɗe micro?
Zairu, kashe micro, Zairu.
Amma yanzu 260 000 kin ECOWAS kenan, da farko est-ce que c'est logique? Na ɗaya kenan. Na yi bincike na ga da cewa idan an haɗa sojawan ECOWAS gaba ɗayansu, ba su huce 400 000 soldats.
Tunda Cote d'Ivoire, Ghana, Sierra Leone ba su da statistic en ligne. Amma duka sauran da aka haɗa kaman 265 ne tare ma da Nigeria. To kenan ECOWAS gaba ɗayanta actuellement bata da 400 000 soldats. Yaya ne 2026 za su kafa rundunar yaƙi da ta'addanci ta 2000 ta 260 000? Est-ce que c'est logique, 260 000 soldats na ECOWAS kenan? Kuma menene efficacité 500 000 soldats na AES? Tambayoyin sun yi girma, da fatan dai kun yi capture su insha Allah.
Tambaya ne masu ma'ana, tambaya ne masu ƙarfi, masu ma'ana, kuma suna da gaskiya. Zan fara da ta farko ta ƙarshe saboda
Kada ka zan gaya mai muna mutum nawa.
Ka san ECOWAS wannan, ni bani da wani gaba da ECOWAS, amma lalle ECOWAS ta yi kuskure, kuskure da yawa ma kan harkar yaƙi da ta'addanci, saboda ECOWAS bata nuna goyon baya ba da ƙasashen Sahel lokacin da abun ya faru, kuma lokacin da suke da rigima. Kaga lokacin da aka yi babban hari kamar Chinagodrar, kamar Inates, ba a ga ECOWAS ta zo ta kawo wani goyon baya babba ba, cewa ma ga magani saboda abin da aka yi, ga wasu abubuwa. To wannan shine ya sa mutane a Nijar suka iya cewa ina ECOWAS take lokacin da ake yaƙin mu a Chinagodrar, lokacin da ake mu a Inates? Ba ta zo ta ce za ta kawo mana gudunmawa ba, amma za ta kawo hari saboda demokradiyya ta dawo a Nijar. Kaga mutane sun zarge ta da haka akan gaskiya. To bayan an nuna cewa ECOWAS ba ta kawo gudunmawa ba ne, ta fito ta yi barazanar cewa za ta kawo kaman miliyar na dola Amurka 2 da kuma kawo sojoji kaman fiye da 260,000 da kawai. Babu mu wannan abu ba mu tabbatar da cewa ba kaman kirari ne tsakani da Allah. Kirari ne ECOWAS, amma kan tabbat ECOWAS za ta kawo, inda tana iya kawowa da tun ta kawo, ba yau ba ya kamata a yi wannan cewa za ta kawo su da sattin fiye da haka tanta yaƙi ta'addanci, babu gaskiya ciki. Ba wani abu ba ne wanda muka shurare shi da ƙarfi, kamar ya zamanto wani kirari ne da ECOWAS take don ta nuna cewa a da ba ta yi ba, amma yanzu za ta yi. Sai idonmu ya gani. Na biyu, ECOWAS da AES, in dai ana so a yaƙi ta'addanci, dole sai an yi samu abin da nasaru suke cewa passerelle, sai an samu kaman pont tsakanin ECOWAS da abin nan da AES saboda yaƙi da ta'addanci. Kamar yanzu ka ɗumi yaƙi da ta'addanci, ko AES ta yi yaƙi ta'addanci ita a tsakanin ƙasashe uku, ta'addancin na yanzu ya zama Sahel da ƙasashe da ba na Sahel ba. Kenan dole sai an yi magana da ƙasashe ba da na Sahel ba, kamar Benin, kamar Togo, kamar Cote d'Ivoire, tunda su ma abin ya shaye su. Dole sai tsakanin ECOWAS da wannan an ga yaya za a yi. Kamar yadda ka faɗi, gaskiya ne, in mutum ya cuce ka, kan confiance ta dawo tsakaninku, yarda ta dawo, zai ɗauki lokaci. Amma sai kowa ya nuna cewa ko babu rashin ga yanda za a yi mu ci gaba da magana da juna ko babu rashin yarda. Sai an ɗauki lokaci kaɗan kaɗan, kowa yana nuna cewa kowa yana kai su zo. Kaman lokacin kaga Nigeria sun aiko shugaban manya-manyan abin nan, shugabannin sojoji sun zo Niger. To mu ma yadda ya kamata mu aika su tafi Nigeria, kaɗan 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 har yarda ta dawo. Yarda da da akwai ta ta rushe, kuma sai kaɗan kaɗan kowa ya yi baki nashi. Sai an danna zuciya. Ka san shi zuciya ita ce abu. Ina gane ya kaman yadda ina gane kaman yadda jama'a suke cewa, amma shi zuciya sai an danne ta. Tunda muna tare da matasa, kun san na rubuta shi cikin wannan livre da na rubuta kan crise interne au Conseil militaire suprême na lokacin Kunce. Akwai wani livre gashi a bakula ya gwada shi. To cikin wannan livre Lokacin da nake bincike wannan livre, sai na gani 15 mars 76, coup d'état 15 mars 76, wanda aka so a ma Kountché. Wallahi coup d'état ya kusa réussir, mutane har sun yi attaquer palais présidentiel, sun ɗauki état-major, komi da komi, kan coup d'état ya juye. An gwada cewa bindigogin nan da aka nemi hamɓare Kountché, daga ambassade kin Libye a Niamey aka ɗauke bindigogin nan. Gashi Abba Kola yana nuna, yana rubuta, yana gwada livre kin nan. Kaji, amma Kountché ya danne zuciyar shi, ya ƙi cewa Libye suna bayan coup d'état. Bai ce ba. Ya sani, amma ya ƙi faɗi. Daga baya da aka tambaye shi, ya ce Nigérian 400,000 kawai a lokacin a Libye, 400 000. In na huto na zargi Libye, Kadhafi ya yi fushi ya kore su, kaga ƙasa ta shiga matsala. Kenan ya danne zuciyar shi saboda abun ƙasa, saboda alherin ƙasa. To ko ƙasashen Nigeria, ƙasashen Côte d'Ivoire, ƙasashen saura, ya kamata gane cewa mu danne zuciyarmu, sauran ƙasashe kowa ya danne zuciyar shi saboda yarda ta dawo, mu yaƙi maƙiyinmu. Maƙiyinmu babba su ne 'yan ta'addan nan. Dole kowa ya danne zuciyar shi saboda mu yaƙi maƙiyin shi. Ba a ce ba gobe a gamu a juna a sha shayi, a sha premier, deuxième ko troisième tsakanin shugabanni. Amma alherin ƙasa dole sai kowa ya ɗan danne zuciyar shi saboda alherin ƙasa, ƙasa shine babba. Ga abin da nake a tsakanin CEDEAO da ECOWAS, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya danne zuciyar shi kuma ya gwada cewa ga yadda za a bi saboda yarda ta dawo, a ci gaba da taimako da juna a yaƙi wannan 'yan ta'ada da yake ta'adanci. Wannan shine ya hana mu mu ci gaba. Zan ɗauki wannan opportunity saboda in wani abu. Ni ina to ko ina na tafi Washington, na tafi Ouagadougou, na tafi ko ina na tafi, in muka yi babban taro kan wannan abu na Sahel, ina kiran hankalin mutane kan rishin aiki na matasa. Saboda ni na yi magana da mutane da suka yi jihadi, na yi magana. Wallahi ba wani dan addini ba ne fa, ba wani suna su kare addini ba ne, sauran mutane da yawa. Mutane da yawa ya zama kaman wani abun business ne, tunda ba su da abun yi a da, dole sai an nemi magani da rishin 'yan ta'ada. To kan wannan rishin aiki na matasa akwai matsala sosai. Ya kamata, ina zato, ku yi wani taro na musamman kan rishin aiki na matasa a jihar Sahel, saboda wannan babban abu ne. Me yasa? Kaga mu, ko da yake ina da farin gashi, mu lokacin da muka yi karatu, ka ji ko? Wallahi lokacin da muka yi bac mu a Niger, in ka samu bac, ka san wani ministère zai employer ka. Ana cewa akwai programmation, abin da ake cewa programmation. Ka samu bac kinka, sai a ce bon, za ka kai formation kinka, in ka dawo tu vas aller au ministère de la Fonction publique. Za ka tafi, in ka dawo tu vas aller au ministère des Mines, et cetera. Sai programme d'ajustement structurel ya zo, aka fasa wannan. Yanzu in kai karatu ka dawo ma, ba ka da wani aiki, tu n'as aucune assurance que baka, gwamnati ba ya ɗaukan mutane, kuma secteur privé ba ya ɗaukan mutane. Ba mu samu matakai ba wanda muke iya sa mutane da suka yi karatu da matasa su zama self employer, ko su ma su yi employer mutane. Wallahi yanzu in ka tafi ka tai a Niger ko a Burkina ko a Mali, kai ka samu degree ka dawo, ka ce kana so banki ta baka aro, zaka yi wani kamfani, baka iya samun aro. Za a tambaye ka garantie, a ce ka kawo terrain, ka kawo garantie, ka kawo wane ne, menene. Baka iya samu taimako saboda ka zama self employer. Kenan akwai darura kan wannan. Ya kamata a gani yaya ake iya taimaka ma matasa su zama su ma self employer, su fara wani, su yi créer da startup, su yi créer wasu abubuwa, su yi amfani jama'a, su amfani kansu. To wannan ya kamata in ana so a yi yaƙi da ta'addanci, ya kamata a gani ya ake iya kama ma matasa saboda a samu a hana. In dai matasa ana iya sayan su a jika 50 su shiga wannan mutane, ko an sayi bindigogi ko an sayi wasu abubuwa, da sauran rina a kaba. Shine ya kamata mutane su gane.
Merci, merci docteur. Amma kayan mu yi continue bisa sauran panelist kinmu, muna da actuellement yanzu a gabana 1500 personnes wanda shikenan sun aje, sun sha premier, yanzu suna shirin deuxième a yi a basu. Kenan mai son ko shayin da zaka yi, ka yi da yawa. Mutum 1500 muke da yanzu a zamne, wanda kuma suka bibiyan mu suna zuwa suna hucewa. Muna da 12 400 personnes, mutum 12,400 wanda suke zuwa suna hucewa. Masu jiran thé vert, Zubairu Mai Sanko, mutum 1500 kenan, kai da yawa dan ka raba. To, zan mu yi continue insha Allah da Jamilu ko Uzairu idan kun yi développer tambayoyinku kenan. Idan kuma ba ku yi ba, Nafisa, in kuna kusa. Nafisa daga Niger take. Yanzu muna maganan développement, tana cikin gwagwarmayan a cikin Niger don su gani na cewa an sama ma matasa da surtout mata aiki don su samu abun yi. Hajiya Nafisa, idan kuna kusa kuna iya buɗe micron ku kenan, ku yi tambaya, surtout matsalan da suke faruwa na sama ma matasa da mata aiki. Wani projet kuke da ko kuma wani programme ne kuke ƙoƙarin ku yi don sama ma matasa da mata aiki yana kawo yaƙi da ta'addanci? Moderator, idan kuna ƙasa, ban iya controlling komi da komi. Moderator, idan kuna ƙasa, kamar yadda muka ce, ku riƙa hayo member, ana canzawa kenan insha Allah. Idan dai kuna nan, su Virus, su Abdul, ban san Habibu yana kusa. Moderator dai insha Allah kenan, ku ci gaba da aikin ku. Madam Nafisa, idan kuna kusa ku buɗe micro. Hajiya Nafisa.
Assalamu alaikum.
Ba ki buɗe caméra ko an yi coupure ne? To, insha Allah. To, muna sauraron ku.
Okay. Masu sauraron mu da masu kallo wanga page mai albarka, ina ma kowa barka da warhaka. To, kamar yadda kuka gayi, ni question ɗina, en fait question ɗin da nake son in yi poser, kamar yanzu ta'addanci ya yi yawa sosai, surtout cikin AES ɗin ga namu. Kenan yanzu aiki ne da bai kamata ba a ce mun bar ma gwamnati ko shugabannin AES ko kuma, me ake cewa, ko mu ce ha wai dole sai sarakuna za su yi aikin nan. Non, non, yanzu lokaci ne da ya kamata a ce mu duka mun yi contribuer pour que mu yi lutter contre ce fléau da yake nan ga sa ƙasa ba ta cin gaba. Parce que duk ƙasar da babu kwanciyar hankali, babu ci gaba cikin ƙasar nan. Kenan ni yanzu question ɗina ga conférencier ɗin, insha Allah, wani gudunmuwa ya kamata mu mata mu kawo? Parce que tun da aka fara lutte ɗin ga, mu mata ba a bar mu baya ba, kullum tsaye muke tsayin daka bisa kan komi ya ci gaba, duk abin da ake tare da mu ake yin shi. Kenan ni question ɗin da ke gare ni, wani irin gudunmuwa ya kamata mata mu ƙaro? Muna nan ga me, wani irin abu kuma ya kamata mu ƙara pour que a yi lutter contre terrorisme ɗin ga da yake nan ga addaban mutane, da yake nan ga sa ƙasa tana cikin halin ƙaƙanike, yana sa économie ɗinmu da komi na komawa ƙasa? Question ɗin da ke gare ni, har après in zo in gayi kamar wani ya muke nan gayi mu structure ɗinmu muke nan gayi bisa kan mata da jeunes su yi abun ga su kawo contribution ɗinsu bisa kan développement na économique na ƙasa. Merci.
To, ina babbar godiya kan wannan tambaya, saboda mun yi wani musamman taro a N'Djamena a 2020, inda aka yi, aka tara jama'a da yawa, aka ga kuma wani irin gudunmawa mata suke iya kawowa. Mata lalle ya kamata a ba su babban wuri cikin wannan yaƙi da ta'ada da ake. Na farko, suna iya hana yara su tafi, Saboda su yi gaya ma yara, in aka ce za a yi abin da nasaru suke ce ma sensibilisation, suna iya kawo babban gudunmawa kan ce ma yara komin wahalar da kuke zuwa wajen wa'annan mutane ba zai zamanto muku ba wani abin alheri. Kamar yadda na faɗi, yara da yawa wanda muka tambaya bayan sun dawo daga Boko Haram a Difa, an kai su Gudumariya, muka tambaya, sun yi tsammani in suka tafi can za su samu wani kamar aljanna. Akwai wanda ya ce cikin littafi da rubuta Voyage au cœur de Boko Haram, sun ce mun yi tsammani in muka tafi za mu samu alheri, da muka dawo sai muka ga abin banza ne a shi. To mata suna iya kawo gudunmawa saboda a hana mutane tafiya. Na biyu, suna iya saboda yaran da wanda suke tafiya, ko yaran su ne, ko mazan su ne, ko kannin su ne, suna kenan suna da taimako da suke iya kawo don a hana mutane tafiya. Na biyu, suna iya kawo gudunmawa saboda a maido mutane. Lokacin da aka kirkira Boko, aka kira aka ce a Niger Boko Haram, lokacin da gwamnatin Niger ta ɗauki matakin cewa in ka kawo kanka kace ka tuba ba za a maka shari'a ba. To mata sun kawo babban gudunmawa, su suna ma mutane waya su ce ku dawo, ku dawo, ku dawo. Saboda mace dai in ta ce ma mijinta ka dawo, ka bar ni ni kaɗai, ka bar yaranka, ka bar jama'a, lalle zai shurara, ko bai zo ba so ɗaya, so biyu, na uku zai shurara. Kenan suna iya kawo gudunmawa saboda maido mutanen da suka ɓace, suka ce suka shiga cikin ta'ada. To wannan abu kaman misali ne wanda nake gwada cewa yana nuna cewa mata ya kamata, amma kan su yi wannan ya kamata a kawo musu goyon baya saboda su yi abin da ake tambayan su. To ya zamanto su in ka dubi ƙasashen Sahel zuwa Bassin du Lac Tchad, akwai abu da yawa da mata suke yi, amma dan ba a ba su confiance ba, ba a sa su gaba ba, ba su yi shi ba. To shine ya kamata mu gane ta cikin strategy mu